Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bai cikin ƙaya, kashi na 57. Dole ni ma na haƙura na karɓa, yana bani na addaba ta da kallo. Hakan yasa duk na ji na takura matuƙa. Sai da tabbata na ƙoshi sannan ya banni. Na ɗan kalle sa ina tattare kayan, ganin bai tashi ba kuma sallah ake yi. Nace, "Sallah fa ake yi. Kin karya min alwala ta yi." Yanda ya magana ne ya saka ni barin wajen na nufi kicin. Bayan na kammala ɗauraye kayan na fito, ban iske shi ba ya tashi. Ɗaki na nufa nima domin gabatar da sallar isha'i. Sai da na yi wanka na saka doguwar riga mara nauyi sannan na fito falo don ban ji motsinsa ba. Zaune na iske shi cikin kujera yana waya. Ga takardu ya buga saman center table. Agogo sarkin aiki kenan, na faɗa a zuciyata ina ƙarasawa. Kicin na wuce domin ɗauko masa ko ruwa ne. Ina ji a jikina kallo na yake amma ban juya ba. Har na dawo ɗauke da ruwa da lemu bai gama wayar ba. Na yi ƙaramar ƙwafa. Table na ajiye tiran sannan na ɗago na kalle sa. Ganin ni yake kallo na ɗauke kaina. Wanne zan zuba? Maimakon ya bani amsa sai ya amshi kofin ya ajiye ya kamo hannuna. Zaunar da ni a gefensa tare da kwantar da kaina a kafaɗarsa ya ci gaba da wayarsa. Bai jima ba suka yi sallama ya ajiye da ɗan guntun tsaki. Ɗago kaina ne na kalle sa kafin ma na tambaye sa ya ce min, "Ina ga yarinyar nan zan taka mata birki, iskancin ta ƙara gawurta yake yi. Aikin nan kusan sati ɗaya kenan na bata shi amma sai yawo take min da hankali." Tsaf na fahimci da Rose yake dan na ji muryarta ta cikin wayar. Amma sai ne kamar ban fahimta ba ne cewa ce ce. Tsakin ya kuma ja da ɗaukar wata takarda yana dubawa. Har ma na fidare da samun amsa sannan ya ce, "Rose," a taƙaice. In cewa komai ne dan na ga kamar ya hau sama. Sai da ya gama shan kamshin sa, ni ko ne kamar ma na manta da shi a falon. Sannan juya ya fara saka wani aikin muka ci gaba da yi tare. Sai kusan 10:30 sannan muka kammala. Muna yi yana min bayani akan abin da suka tattauna yau da ya je ofis, da yadda suka tsara yadda abubuwa za su kasance. Tsarin ya yi min, na kuma ƙara da shawara ta da na fuskanci ya ji daɗin ta sosai. Sai Abdurrahim kusa na isa masarauta clinic aka wuce da Anwar. Likitan da ya aiki da rana ma har yana shirin tashi, na dare kuma zai zo ƙarfe 9. Dole ya dakata, taimakon gaggawa ya shiga bashi. Cikin amincin Allah ba wani ɗauki lokaci ba numfashinsa ya dawo daidai. Hannun Abdurrahman da ke kusa da shi riƙe na hawaye. Abdul, kamar mu ɗaya fa da shi, komai fa iri ɗaya ne. Wallahi ina cikin ruɗani Abdul, ko ku ba ku irin wannan mugun kamar da su Abdurrahim ai. Ina son ku mai da ni wajen sa na juwa ne shi, idan kuma kun sani ku faɗa min please. Kar ku ce na rasa hankali na, wallahi a rikici nake. Ji ne ke zuciya tana wani irin tsitsinkewar da ban taɓa jin tayi ba. Abdurrahman bai samu damar bawa Anwar amsa ba aka sanar da zuwan Gimbiya. Kanta tsaye kan Anwar ta yi. Tashi Abdurrahman yayi bata wajen zama. Ta zauna tana wa Anwar sannu. Tashi Abdurrahman yayi bata wajen zama. Ta zauna tana ma Anwar sannu. Hawaye na ta shita ta kuma tun sai ya ce, "Ummi, yau na ga mai kama da ni, kama mai ban al'ajabi da saka zuga ta ruɗani." Murmushi Ummu ta yi masa cikin sigar lallashi ta ce, "Na san da hakan Anwar. Kin sani, kinan kima kin san shi, kuma kin san muna kama Ummu." Kanta ta jinjina masa tana sake faɗaɗa murmushinta. Anwar, mu ma kamar ku ba ƙaramin saka mu a ruɗani suka yi ba lokacin da muka gansa. Hakan ne saka muka tura Bilkisu wajen ku. Muka kuma ƙirƙiri hanyar da za ku zo ƙasar nan don sake tabbatarwa. Ummi, kin sake saka ni a duhu wallahi. Za ka fita insha Allah Anwar, amma lokacin hakan bai yi ba. Abin da nake so shine ka kwantar min da hankalinka kaji. Komai zai warware fiye ma da abin da muke hasashe. To Ummu, amma ina son na sake ganin sa dan Allah. Ito ban ita takan ba, amma ina ganin mu bar shi ba sai ka koma ba. Hakan zai saka ya sake zakuwa da son ganin ka kai ma. Dan ina son ku wuce Saudiya gobe idan Allah ya kai mu. Lokacin da zai biyo sawun ku nan ko kuma kun wuce, hakan zai sa ya so zuwa Saudiya din. Mu kuma dama wannan damar muke buƙata ai. Kansa kawai ya daga mata dan shi ta sake dirimiya sa a ruɗani. Amma sai shiru bai sake tambayar komai ba. A take ma doctor ya shigo ya bashi sallama suka tafi sashen sa Abdurrahim. A wannan dare in har Anwar ya yi bacci to ragagge ne, gashi Ummu ta gargaɗe sa kai ya kira Ummu Anum, balle su kai ga tunanin sanan mata wani abu. Kuma ko da kuma suka yi kasa mata komai har sai jiya ya je Saudiya da kansa. Washe gari jirgin safe suka bishi da Anum cike da tsarabar biki daga Ummu. Da ka kalle su ka san ba sa son tafiyar. Daren su duk a cunkushe yake, musamman ma Anwar. Aji yake tamkar ya zo na yi ta kuka. San baya son tafiya, bai sake ganin Jawar bai ji wani abu daga gare sa ba kuma. Bangaren Shahuda kam an sallamo ta, ita ma ta dawo gida. Ta ji sauƙi amma duk ta rame ta ƙara wani haske mai ban tsoro kamar wadda bata da jini a jiki. Gashi yanzu ko yawan magana ba ta yi, sai dai ka ganta ta yi jugum kamar wadda abin duniya ya dama. Ko da yake ya dame ta, dan Shahuda tana mije so mai tsananin gaske. Sai dai tana jin aranta ba za ta iya sharing ɗinsa da kowace mace ba. Balle ma Bilkisu kaskantacciya da ta zo ƙarƙashin inuwar cin arziki. Har yanzu zaton suna akan Bilkisu asiri ta maje ya aure ta wai. Shi da ya bi ƙasan ma yau kwana 2 kenan, dan wani business ne na gaggawa ya ce ya taso masa. Ko sallama sai ta waye mamuni ma, da yake ta riga da ta saba da irin wannan halin nasa, sam sai bata damu ba, ba kuma ta kawo komai a ranta ba. Ko da na kammala shirin bacci na ban nemi inda yake ba, na kwanciya ta a ɗaki na. Har bacci ya fara fusgata na ji shigowar sa ɗakin. Ban kuma motsa balle tunanin idanuna biyu ma. Gadon yawo yana faɗin, "Wannan amaryar da matsoraciya ce. Na san idanunki biyu ai." Guntun murmushi ne kawai ba tare na motsa ɗin ba. Mun ɗaya da jikinsa ya saka mu soke ajiyar zuciya a tare.
Ya buso min numfashi a saman wuyana zuwa kunne yana sake ƙanƙame ni. Kin fasa jin labarin kenan? Da sauri na girgiza kai. Na kamar ka gaji ne shi yasa ne shiru. Amma ciki nake da zaƙuwa wallahi. Murmushi ya saki mai sanyi na matsa yatsun hannuna da ya riƙe. To aiki miskilancin ki bai bari a san kina son abu. So sai maganarsa ta so ban dariya, amma sai na dake ne murmushi kawai. Wai ni yake kira miskila. Ai shine ma ya dace da wannan sunan, ba wai ni ba. Yanzu ma ban ce komai ba, ina dai sauraron sa. Sai da ya gama jan ajinsa da shan kamshi sannan ya juyo da ni muna fuskantar juna. Idanunsa a kaina ya ce, "Idan kuma na fara kika ce zaki man bacci, sai na karya kasusuwanki." A zuciyata na ce, "Ai tun daren jiya ka karya kasusuwan nawa da soya min kamanni, Alaji." Dariyarsa da na ji cike cike ya saka na fahimtar maganar zuci ta fito fili. Bayan ne zan juya ya saurin riko ne mai duni. Dole dai na haƙura tunda dai na riga na yi katobarar. Ya ɗan ji hanci na kaɗan. Wato tun daren jiya na soya miki kamanni da karya miki kasusuwanki. To a ni ba zan sake ba, zinariyata. Ban ce masa komai ba dan na ji kunya, ya fara sha bayana a hankali da gyara min kwanciya. Alhaji Yusuf talaka ne mai rufin asirin Allah, domin kuwa manomi ne kuma makiyayi. Duk da dai birni yake rayuwarsa da iyalinsa, to dukkan wani saboginsa na ƙauyensu. A can yake nomansa da kiwo, hakan ya sa hankalinsa rabuwa biyu, har ma zamansa a ƙauyensa ya so ya rinjaye zamansa na birni. Matan Alhaji Yusuf uku ne cif, kuma kowace cikinsa Allah ya azurta ta da haihuwa. Matarsa ta farko Hajiya Atika, yaranta shida, huɗu duk maza, biyu mata. Sai ta biyu Badiya, yaranta huɗu ita ma, mata uku namiji ɗaya. Sai amarya Rahina ke da uku maza, biyu mace ɗaya. Tun da ya fara nake hawaye, sanda ya dire ƙarshe tuni kuka ya ci ƙarfi na har ina shashsheka. Ya ja ni jikinsa ya rungume na lallashi. To kukan ya isa haka mana, Haka rayuwa take. Ganin wani a cikin ni'imar rayuwa ba shine yake nufin ya samu komai ba. Kowace irin rayuwa zaki samu akwai rauni da jarabawa a cikinta. Da yawan dariyar da mutane ke yi, idan zaki zauna da su ki ji sunayensu, zaki fahimci iyaka haƙuri ne kawai. Haƙuri rahama ne, duk wanda ya haƙuri baya yin asara. Idan kai haƙuri ka ga baka ci riba a cikinsa ba, to kaɗan kai. Sannan ka bincika kanka, maybe kana zalunta waninka ne. Dan ba kowace jarabawa ce ga ɗan adam take zama daga ƙaddararsa. Wasu mutanen su ne da kansu suke shuka sharri, sai kiga suna ta naɗa sakamakonsa da sharrika su ma. Duk sanda na samu wani bakin zare na binciken mahaifiyata ko zan dace da samunta, sai kaina ya kulle mima. Kiga hankali na ma da tunani na sun gushe daga wajen. Al'amarin da kamar akwai sirri a ciki, boss. Saurin ɗago ne daga jikinsa ya ce, "Me yasa kika ce haka?" Hawaye na share ina ɗan jan hanci kaɗan. Duk musulmin ƙwarai ya yarda akwai ƙaddarar mutuwa, kuma wajibi ne ga kowa babu bashi. A gani na rasuwar Abba ba za ta kusan da mama hankali ba. Ko da za ta shiga rudani ba zai yiwu a ce gushewar hankali ba, har a kai ga yin haukan da za a bar gida ma gaba ɗaya. Matar da na zo na da ita a Saudiya ban san asalin sunanta ba, amma kawai tun ganin da ita na farko na ji ƙaunarta mai tsanani ta shige ni har nakan yi mamaki. Ita ce mahaifiyar Anum da Anwar. A ɗan zamana da ita na fahimci abubuwa da yawa daga gare ta waɗanda suka saka ni a ruɗani. Ba zan yanke hukunci akan gaibu ba, dan Allah shi kaɗai ne masanin gaibu, sai dai ga shawara. Wace irin shawara? Me zai hana mu je Saudiya a zuwan kamar na kai mata kai ku gaisa, dan dama ta roƙe ni akan wata rana na kai mata kai. Haka kawai a ranta take jin tana son ganin miji. Ƙarasa mana to. Fuska na ɓoye cikin ƙirjinsa ina murmushi. Murmushin da jiyo shi ma yana yi, ya tura hannunsa cikin sumata yana yamutsawa kamar mai mun susa. Tsawon lokaci muka ɗauka a haka babu wanda ya sake magana. Daɗi yanda yake min a cikin kai ya saka na fara limshe idanun bacci. Cikin mintuna kalilan ko bacci ya gaba da ni. Tunda Bilkisu ta yi barci sai idanun Jawad suka sake bushewa. Kalamanta kawai yake fashin baki dalla dalla. Daga ƙarshe ma za mu ta daga jikinsa a hankali ya kwantar. Bayan ya shiga ya ɗauro alwala ya zo ya tana fulfuli. Ya ji yana miƙa ma Allah kukansa cikin ƙanƙan da kai da ƙasƙantarwa, har da hawayensa shaɓe shaɓe. Fatansa Allah ya buɗe masa haske akan al'amarin ya fahimci sirrin da ke ɓoye. Duk wanda ke lallaɓe da shi da matarsa Allah ya yi musu shi ya zama haske. Bai kwanta ba sai kusan ƙarfe 3 yana kwanciya baccin yayi gaba da shi. Dan idanunsa dama har zafi suke masa dan baccin. Kiran sallah asuba da aka kwala ne saka shi farkawa ɗan firgice, hannunsa dafa da kansa. Sai da ya jiro addu'ar tashi daga bacci kafin ya furta, "Anti mama." Yau kam ya sake mafarkinsa da ya saba na kaddarar jini a cikin jini. Sai dai yau ya farka bai manta fuskar matar da take masa kalaman ba. Gugunsa ce Rahama wadda suke kira da Anti Mama. Juyawa ya kalli Bilkisu da ta cure wuri guda cikin bargo, ta rufe har rabin fuskarta. Ya dan limshe idanu ya buɗe na sauke ajiyar zuciya. Tsawon lokaci yana kallon Bilkisu da nazarin abubuwa masu yawa har aka fara kira kiran sallar shiga masallaci. Da nauyin numfashi ya sauke sannan ya sauka daga kan gadon da kyar, tun jikinsa ko ina ciwo yake masa alamar baccin bai ishe sa ba. Alwala ya fito a gaggauce ita da Bilkisu sannan ya fice masallaci. Su kuka na tashi da kyar ne alwala, raina cike da waswasi akan mafarkin da ne mai ban mamaki da al'ajabi. Gashi komai dalla dalla a zuciya. Ban mance ba, kamar a zahiri komai ya faru min ba a mafarki ba. Bayan na idar da sallah ina cikin yin azkar ya dawo. Bai mun magana bai cire jallabiyar jikinsa kawai ya haye gado ya kwanta, daga shi sai boxer. Kallo kawai ne ebinsa da shi har ya ja bargo ya lulluɓa, sannan ya miƙo min hannu alamar nazo. Janye idanuna ne daga gare sa ina faɗin, "Ban kammala azkar ba fa." Lokacin da na kammala azkar har yayi bacci, dan saukan numfashinsa kawai nake jiwa a hankali. Lallaɓawa ne na fice daga ɗakin, dan ni idanuwan nawa ma sun bushe bana jin baccin kuma. Ɗakin sa na nufa na fara gyarowa duk da babu wani datti tunda ba wai zama ake ba, kuma yau ba a nan muka kwana ba. Daga nan na dawo falon sa, sai babban falo kuma har zuwa nawa falon tunda dama ƙanana ne su. Turaren wuta da air fresheners na baza ko ina, nan take gidan ya ɗau kamshi. Jina ne taɓas da gajiya. Ni fa da mun ci na tsani mofin yasin.
Babu abin da nake kallo mai wahala a aikin gida irin mopping da wanke-wanke. Na tsani wanke-wanke fiye da zato. To amma ya na iya, haka zan ke yi dole. Idan wahala ce dama mun riga mun saba da ita ai tun ƙuruciya. To yanzu kam da ta kasance dole kuma mai muhimmanci a gare ni, ai dole na zage na yi. Sai dai har na fara tausayin kaina idan na koma aiki. Lalle zan ci ƙaniyata da ayyuka. Agogo na kalla, ƙarfe 9 har da wasu mintuna, cikin jan jiki na nufi kicin. Ina tsaye da tunanin me ya dace ne mai sauƙi da ba zan jiga ta kaina ba. Na ji ana knocking ƙofar falo. Fita ne kasancewa jikina da hijabi na buɗe ƙofar. Direban gidan Ummu ne ɗauke da kwando. Amsa ne masa godiya, na kuma ce mika mana godiyar mu ga Ummu kafin mu kiranta. Sauƙin da na samu ba zan yi girki ba kenan, sai kawai na shirya komai a dining table ɗin. Na gama zuba mai gadi abinci a kula sai ya fito. Dagowa ne na kalli sashin da nake jin motsi. Ina daga tsaye jikin glass ɗin da ya raba falo na da babban falon, hannayensa duka a harɗe saman ƙirji. "Barka da tashi," na faɗa kaina a ƙasa ina ɗan murmushi. Bai ci da ni komai bai tako zuwa dining ɗin, yana wani yamutse fuska da alamun bai jima da tashi daga bacci ba. Hannuna da nake rufe kulan ya kamo cikin nashi, cikin yanayin murya wanda ya tashi daga bacci ya ce, "Haka ake gaida miji dama, Hajjaju?" Dagowa ne na ɗan kalle sa na ɗauke idanuna. Ni fa idan aka ci gaba da takala ta faɗan zan mai da martani. Yi magana da ɗora bakinsa saman goshi na ya sumbata, sannan ya ɗago haɓata ya haɗe bakinmu. Da kyar na samu ya bani muka yi zaman yin breakfast, a hakan ma ba tsira ne ba, tunda kallonsa kawai ya ishe ni. Muna tsaka da cin abinci kira ya shigo wayarsa. Ɗauka yayi, inda na je na amsawa da girmamawa ya saka ni fahimtar da Umma su Nabila yake. Har muka kammala cin abincin ba su kammala ba. Na fahimci maganar tasu duk akan Anwar ne, Nabila ta kai bayani kenan. Ni dai kwashe kayan ne na nufi kicin domin wankewa, shi kuma ya ɗauki abincin mai gadi ya fita. Na kammala wanke-wanken na nufi ɗaki na zan yi wanka. Ina gama cire kayana ɗoro tawul sai gashi ya shigo tsilin babu zato. Kunya na ji kamar in nitse, shi ko wani fuske abinsa sai ma jallabiyarsa shi ma ya cire. Sama kawai na ji an yi da ni, hakan ya saka ni tsorata ne sauran zagaye hannaye na auyansa. Karamar dariya ya da rankwafowa ya sumbaci goshi na yana faɗin, "Ki rage tsoro yarinyar nan wallahi." Ban iya bashi amsa ba muka shige bathroom. Tunda na fahimci yana nufin mu yi wanka tare na shiga zara idanu. Kut, ina ni ina wanka da sangami wanƙatan nan. Cikin cewa na shiga roƙonsa akan ya bani na fita, idan ya gama sai na yi nima. Tawul ɗin jikina sun ce na faɗin, "Bar ma da kanki zinaran." Saurin jiya masa bayani ina rumtsa idanu da ƙarfi. Sai kawai jinsa ne ya saka ni jikinsa da saukar ruwa akan mu lokaci guda. Sassanyen ajiyar zuciya na saki. Duk wani noke-noke na akan wankan nan dole na soke maka wankan nan tare yanda yake so. Dan hanyoyin da ya ringa bi da ni ba za su yi na cigaba da bijirewa ba. Duk yadda zan fassara muku dodonan nawa da wahala ku yarda da ni. Dan haka bara kawai ne gum da baki na zai fi sauƙi. Mamma tare muka shafa, yi min drying kaina da yake wuta ta kwana har yanzu akwai. Tsabi gyara mishi tamkar wani ma'aikacin gidan salon. Kayan sawa ma shine ya zaba min, na wani zani da riga lace marasa nauyi. Sai dai ya haɗa har ma ya gaji da haɗuwar. Zaune da ni wai zai ɗora ɗan kwali. Ni kam yau na ga ta kaina an maida ni kamar wata 'yar tsana. Tun da aka fara ɗaura ɗan kwalin nake gintse dariya, sai ka ce irin ya dukkan nan ta cikin riga. Kasa cirewa ne na kyalkyale da dariya. Ya dungure min kai shi ma yana yi da faɗin, "Ai dai na yi ƙoƙari." Na ce, "To dama waye zai ce baka yi bai kwana asal? Ashe kina gane karatun ta wajena. Mu je a rama kura aniyarta, ni ma a shirya ne yadda Umma za ta zo ta tabbatar ɗanta ya gama dacewa a duniya sai fatan lahira." Murmushi ne ina rufe fuska sai kuma na buɗe da tambayarsa, zuwa za su yi? Kansa ya ɗaga min. Nabila ta kai gulma ta kasa haƙuri sai ta zo ta ji bayani. Dama kuma akwai wani abin a ƙasa za su zo ita da Umma ƙarama. Daɗi na ji ya sake kama ni dan ƙaunarsa nake bayan Allah nan. Ya ji hannuna muka tafi ɗakinsa. Tsare ni na zaɓo masa kayan shi ma. Ya kuma rantse ni ce zan shirya shi babu ɗaga ƙafa. Jama'a, yau na sha kunya fiye da hasashe. Shi dai wannan boss ɗin ku gansa kawai ku basa inda yake. Sanin wane ne shi sai ni matarsa. Tsab na shirya abuna ina kukumshe fuska. Na fishe sa da kalolin turarensa masu daɗin ƙamshi. Kiransa da aka yi a waya ne ya bani damar guduwa na ɗakin. Na gyara ne zaman ɗaura ɗan kwali. Sai da na tabbata na yi daidai buƙatar mai kallo. Sannan na ƙara turare na fito. Ina tunanin abin da zan girka ma baƙi na da rana. Na shiga kicin din ina nazari da duba abin da muke da shi ya shigo. "Ki rubuta abin da zaki buƙata, ga Sadiq nan ya zo zai yi ba ne." Kaina na jinjina masa. Ina gama rubuta abin da zan buƙata na dawo kicin din na fara ɗaura abin da ke a hannu. A mamaki na sai gani ne shi ma ya shigo. Riga ya ɗauka ya miƙa min wai na ɗaura masa. Na ɗan waro idanu waje da faɗin, "Namiji da girki?" Ido ɗaya kan neman da faɗin, "Ba kya so ne koyi da kyawawan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mima, insha Allah zaki samu mijinki a cikin gidanki fiye da yadda yake zato. Zan ririta ki na shagwaba ki na gatan taki. Idan saɓani ya shigo a tsakaninmu, mu yi haƙuri da juna mu daure wajen yi ma juna uzuri da kyakkyawan zato. Ban ce da ke ni ɗin na daban ba ne, ban kuma miki alƙawarin zama na daban ba. Sai dai insha Allah zan kasance miki mai sauƙi da rangwame kamar yadda nake fata daga gare ki. Ran da kuma zan ƙara aure ki kwantar min da hankalinki kamar kin yi baƙo ya mutu." Harara na zuba masa ba tare na yi zato ba. Ina mai zumbar baki da juya masa baya. Ya kirkire da dariya na rungumo ni jikinsa. "Oh, gulmamiyan matata. Ashe tana sona take basarwa. Gara ma ki shirya yarinya, mata huɗu zan yi gangariya." Kin tanka masa ne dan jini zuciyata ta kumbura. Har ne mamaki dan ban san dalilin hakan ba. Bai fasa tsokana ta basta da ke kawo cefanen muka shiga yin aikin girkin ni da shi. Inda yake kuma yana tsaye sani fahimta ya iya girki shi ma. Ban tambaye sa ba dai har muka kammala komai. Sai dai lokaci lokaci yakan fita da ni amsa wayarsa da ya bari a can sai ya dawo. San muka kammala komai tare da shi. Kiran sallah azhar da ake ne saka shi fita ya banni ina ƙarasa sauran abubuwan. Ni ma gurguje na ƙarasa komai na fito yin sallar. Na ita kenan ina addu'a na ji ana sallama. Kafin na miƙe na fita ganin wane ne, Nabila ta shigo ɗakin.
Murmushi muka yi ma juna, ta ƙaraso ta rungume ni tana faɗin, "Amarsu ta ango mai daɗin suna." Bara na faɗa a hankali kai yau ma ne su bata baki na faɗa ya ji ne ya markaɗa. Dariya ta bani sosai, don haka na shiga yi. Wallahi kaɗan daga aikinsa ne min casa gyaɗa inda yayan mu ne. Ina fata baya nan. Toilet na nuna mata da hannu ina faɗin, yana ciki kuwa. Sosai ta waro idanu waje da faɗin, "Na shiga uku, don Allah da gaske kike yi?" Yanda ta rikice din ne ya saka ni sake yin murmushi. Na ajiye abin sallar da na linke. Wai ke kaɗai kika zo ne? A'a, ni da su Umma ne fa suna falo. Ban ba ta amsa ba, na fito ba tare da na cire hijabin ba. Tunda na fito suka zuba min idanu har abin ya bani kunya. Na ƙarasa inda suke, kaina a ƙasa. Har ƙasa na durƙusa ina musu sannu da zuwa. Cikin fara'a suka amsa min har suna haɗa baki wajen faɗin na zo gare su. A kunyace na kuma tashi na je gaban su dab. Zan sake tsugunna, Umma babba ta riƙo ni. Tsakiyar su ta zauna da ni da rungume ni jikinta. Tana sauke wannan nauyin numfashi da ya bani mamaki matuƙa gaya. Ita ma Umma karama sai ta riƙo hannuna da faɗin, "Allah ya miki albarka, kin ji? Lalle ƙaunar da muke miki da gaske ta wuce ta sarakuta kawai." Ban fahimci zancen nata ba ni dai. Na ɗago da ɗan sata kallon Umma babba da na ga kamar tana hawaye. Kaina na maida a ƙasa na ce, "Bara na kawo muku ruwa." Umma karama da na ga ita ma tana share hawayen ta ce, "Bara mu fara yin sallah diyata. Dan ta riske mu a hanya saboda go-slow ɗin garin nan da baya karewa." Kaina na jinjina musu tare da miƙewa ne musu jagora a cikin ɗaki na. Sai da na saka musu abin sallah sannan na fito na ba su waje don su yi. Kwance na iske Nabila na danna waya, na zauna kujerar da ke kallanta. Ki ba za ki sallar ba, madan? Wayar ta ajiye daga fuskarta tana tashi zaune. Ai ni shehi yayi min. Na ce, "Okay, to a ci gaba da gashi." Dariya ta sanya tana ƙoƙarin komawa ta kwanta. Ni kuma na miƙe dan na ji na shirya abinci a dining. Har na miƙe na dawo na sake zama. Sai fa na ga kamar su Umma kuka suka yi. Kallo na tai tana murmushi. Ni ma dai ba komai na sani ba akai. Amma tabbas akwai wani abu da suka sani game da ke, wanda na lura shine dalilin kukan nasu. Babu shiri na koma na zauna a kujerar sosai ina faɗin, "Game da ni kuma, Nabila?" La, ba fa wani abu mara kyau ba ne, na kamar kin ruɗe. A jiya zuciya na dan sauke, duk da ba wai na gamsu da amsar tata ba ne. Na sake miƙewa na nufi kicin. Abincin da na shirya a kuloli na fara fiddowa. Ganin haka Nabila ta taso ta taya ni muka shirya komai. Falo muka sake komawa muka zauna, Nabila ta fara zuba min surutu. Ni dai nawa murmushi ne. Wani gurin kuma na dan jinjina wutar ta sosai. Zaman bai fi na mintuna 10 ba su Umma suka fito. Miƙewa ne ina musu sannu. Fuskokinsu ɗauke da murmushi suka amsa min suna zama. Ina fara zuba musu ruwan da na ajiye shigo falon da sallama. Tsokanarsa suka shiga yi da faɗin, "Ga ango, ga ango." Ya murmushi mai sauti cike da girmamawa ya ce, "Sannu ku da zuwa, Ummas. Har ina tunanin kiran ku a waya, sai kuma na duba na ga na bar waya a gida." Umma karama ta ce, "Wallahi go-slow ne riƙe musu, amma da tuntuni mun iso ai." Leda hannunsa na amsa ina masa sanin murya ƙasa ƙasa. Ban jira amsa ba ko kallon sa na bar wajen. Jiya da ɗan bita da kallo ya zauna yana amsa gaisuwa da Nabila ke masa, kafin ya ga iyayen nasa da ke ta tsokanar sa yayi ƙiba a kwana 3 kacal. Shi dai murmushi kawai yake masa, bai iya cewa komai. Nabila da ta san halin kayan ta kuwa, tuni ta miƙe ta bayan Bilkisu da ke kicin tana wanke fruits ɗin da ya shigo da shi. Tare suka ƙarasa suka fito. Ko da na zo na sanar musu cewa ga abinci, sai Umma babba ta hau faɗa akan me yasa zan fara girki. Ai sai na yi sati 2 sannan. Murmushi ni dai nake yi kawai kaina a ƙasa. Shi ma dai ban ji ya ce wani abu ba. Sai da na gama faɗan ne sannan na ji ya bata haƙuri da cewar, "Umma kake da ai gara ta yi, dan ba zai yi mi ta wahalar da ke ba. Ai da na san za ta yi girki nan da na kira na ce ma kar ta fara." Shi dai lallaɓa su akan su zo su ci abinci, daga baya sai ta ci gaba da faɗin. Dariya Umma karama da Nabila suka yi jin furucin sa. Ni ma dai sai da na murmusa. Ni da Nabila muka zazzuba masa abincin yadda kowa yake buƙata. Nabila ma ta zuba nata ta zauna. Ni ko sai ne ƙoƙarin barin wajen. Hannuna Umma ta kamo ta zaunar da ni a kujerar kusa da ita. "Mun zauna ki ci abinci. Kina nufin mu kaɗai zaki ma wannan wahalar?" Kaina a ƙasa na ce, "Umma, ni na ƙoshi, in Allah ya kai min anjima zan ci." Bata saurare ni ba, ta hau ɗiba da cokalin da ta fara bani. Ba zan iya mata musu ba, don haka dole na ringa amsa a kunyace. Nabila na ta mana dariya ƙasa ƙasa don tana tsoron ya ci kaniyarta. Da na ɗago sai na kama shi yana kallon mu. Umma bata banda ba sai da ta tabbatar ciki na yayi kadda abincin nan. Su ma suka ci sosai suna santi da suka kama albarka da yaba ƙoƙari na. Bayan mun kammala, Nabila ta taya ni gyara wajen. Shi kuma ya zagaya da su lungu da sako na gidan. Ina jin yadda suke taiba gidan da jinjina halin girma irin na su Ummu. A yanda suka hidimta mun babu dangin iya babu na baba. Sun cancanci yabawa mai girman gaske da kyakkyawar addu'a. A falin Jawad su Umma suka yada zango, inda suka shiga tattaunawa akan batun Bilkisu da kuma kamannin Anwar da Naje. Su Umma sun dage akan cikin satin nan za su je Saudi domin ganin Ummu Anum. Dan sun ce lalle sun ji a jikinsu kamanninsa da Anwar ya fi ƙarfin kamanni. Sun ce za su sanar ma Alhaji Babba dan su ɗunguma gaba ɗaya su tafi. Murmushi je yana gyara zama da fuskantar iyayen nasa. "Umma, ban ƙi takun ba kam. Amma sai nake ganin kamar dai ku bari na fara zuwa tukunna. Don kun ga babu da tabbas hasashe kawai muke yi. Shi ma baba kan sanan masa tukunna. Yana a shekaran da baya buƙatar irin wannan ruɗanin a halin yanzu. Yanzu haka da kun ga yadda hankalinsa yake a tashi akan zancen Mima da za ku sha mamaki. Yana da dannewa ne kawai. To kun ga abin zai haɗe masa biyu. Insha Allah zan je masarauta neman anjima domin sake jin bayani dangane da su yaran. Duk da dai Mima ta min bayanin abubuwa da dama dangane da mamansu." Duk sun gamsu da jawabinsa sun kuma yi masa addu'a fatan nasara. Amma ita Umma Babba ma ta riga ta tabbatar musu tana ji a ranta kamar nan ba za su zama kamanni haka nan ba. Ita wallahi jima take kamar ta tsuntsuwa ta ganta a Saudiya. Shi dai je ya ci gaba da lallaba su don yana son abu komai a sannu, ko don maganar Bilkisu da ta sanar masa. Tana zargin akwai sihiri a cikin al'amarin. Sun ci gaba da tattaunawa har zuwa la'asar, jiya ya fita sallah su kuma suka yi tasa a gida.
Kyaututtukan da duk suka kawo Bilkisu duk suka bata kafin su yi shirin komawa. Godiya ne ta masa duk da ban san me ke a ciki ba, sai da Umma ta ce ya isa haka nan. Da ya dawo daga sallah shi ma na sanan masa, shi ma dai godiya yi. Har bakin mota ne masa rakiya, da bani bili ni ma tsarabar da na haɗa masa turaren wuta da fruit ɗin da ba su sha ba. Sai kajin da na gasa guda uku na naɗe su ba tare da shi ma ya sani ba. Sai dai suka fice daga gidan sannan muka koma cikin gida. Hannuna ya kama ya zaunar da ni a kusa da shi yana faɗin: "Sannu da ƙoƙari Mima. Na gode sosai da yadda ke karrama ahalina." Murmushi ne masa na ce, "Ni ma ahalina ne yanzu. Dan ƴan uwanka nawa ne, iyayena ne, ya zama dole a gare ni na girmama su. Dan haka daina mun godiya dan Allah." Bai ce komai ba sai jawon da ya haye saman jikina. Ya sauke siriri a ajiye zuciya na limshi idanunsa. Lif na kwanta ni ma ina shaƙar ƙamshinsa. Gashi daman bacci nake ji sosai, ai da na fara limshe idanu. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, anan za mu kwana. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.